Gwamnatin tarayya ta janye dokar zaman gida da ta sanya a jihar Kano, labari da ɗumi su. Barka da zuwa tashar Murtala KK AMD, kada dai kuma ta ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. Yanzu yanzu gwamnatin tarayya ta bada umarnin buɗe masallatai, kasuwanni tare da sassauta dokar hana fita a jihar Kano. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ne bayyana hakan a yayin da yi hirar manema labarai, ga kuma ƙarin bayanin. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sassauta dokar kulle ta mako 4 ne saka a jihar Kano da zumar daƙile yaɗuwar cutar corona. Shugaban kwamitin shugaban ƙasa mai yaƙi da corona Boss Mustapha ne ya bayyana hakan a taron manema labarai a Abuja a yau Litinin. Sai dai Boss Mustapha, wanda shine kuma sakataren gwamnatin tarayya, bai bayyana takamaimai abin da ya sassauta dokar ke nufi ba. Ya bayyana cewa an shiga zango na biyu a sassauta dokar kulle a Najeriya wanda zai mako 4 nan gaba kafin a sake duba ta. Ga ƙarin bayanin da zai biyo baya. Shugaban Muhammadu Buhari ya amince da shawarar kwamitin karta kwanan fadar shugaban ƙasa kan cutar COVID-19 PTF na sassauta dokokin da aka kafa domin takaita yaduwar cutar coronavirus. Shugaban kwamitin, wanda shine sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, sai da cewa sun gana da shugaba Buhari kuma sun ba shawara kan matakin da za a ɗauka a nan gaba. Bayan ganawar, shugaban ƙasa ya amince da buɗe wuraren ibada, masallatai da majami'u kaɗai a kasuwanni a faɗin tarayya, amma da sharaɗin za a bi dokokin da hukumar NCDC ta gindaya. Kada dai kuma ta ku na subscribe kana kuma kula ta ƙararrawa domin kasance da tashar Murtala Keke a koda yaushe.